Abin da aka kenan. To shikenan, yanzu za mu ga za mu ɗora inda Allah Maɗaukakin Sarki yake yi wa manzon Allah tasliya, ban haƙuri, inda yake cewa da shi fasbir inna wa'adallahi haqqun. Ka yi haƙuri akan abin da kake gani dangane har can lokacin muka ce haka nan kuma za mu iya mai da ita mu ce da sai fasbir ya Ibrahim Zakzaki. An lura, kamar yadda aka ce fasbir ya Muhammad, ba Muhammad din ana mai tafsiri ke kawo ya Muhammad. An lura, ya ce inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaske ne, zai cika. A gani addinin Allah zai tabbata. Wastaghfir li dhanbika, aka ce kada kamar nan abin nan ne nuni ne na mutum ya dage da ibada. Istighfari ba sai mutum ya yi laifi ba. Sannan mun kawo misalai da ya kawo mana, shi ma ba sai mun maimaita ba, in mutum yana so ya ji sai ya je na baya. To nan ana umma, amma mu kun ga mu muna laifi. Saboda haka in aka ce da annabi wata magana an gaya manzon Allah, to ba da shi ake ba, da al'ummarsa ake, amma sako yana zuwa ta wajensa ne, shi kuma saboda tsabin biyayyarsa bai saɓawa Allah yanda ya faɗi magana haka zace. Inda ba dan haka ba, da aka ce masa qul huwallahu ahad, bai buƙata ya ce qul, sai ya ce huwallahu ahad Allahu samad. Ai qul umarni ne, qul huwallahu ahad. Amma saboda yanda Allah ya gaya magana haka yake faɗa, ya ce qul huwallahu ahad, shi ma ya ce qul huwallahu ahad Allahu samad. Maimakon inda zai ɗauka daga huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, tayi kaga da mu ake ka gani. Amma sai aka ce masa qul huwallahu ahad, ka gani ko qul a'udhu bi rabbin nas. In ya ce a'udhu bi rabbin, in mun tashi karatu ai ba ma cewa ne qul a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko cha mi da ta ake da annabi qul a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To da yanzu haka za mu rinka cewa qul a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qul umarnin Allah ne, a'udhu din kuma sannan aikin zai fara. To kai ma in zaka faɗa sai ya zamo umarnin kana cewa qul, to ka san yanzu ka gama magana Allah. A'udhu din sai niyyar ka ta zo ta neman tsarin wancan da Allah ya ce kai. To daɗa wannan shine. To saboda haka nan ma sai ya zama da aka ce fasbi inna wa'dallahi haqqun wastaghfir li dhanbika, ko to da mu ake, ba da manzon Allah ake ba, shi bai zunubi. An lura kuma wasabbih bihamdi rabbika, kai tasbihi da godiyan Ubangijinka bil ashi wal ibkar, ma'ana ba dare ba rana, kawai shine a dunkule, safe da yamma. A nan kuma akan ɗauko batun abin da ya shafi hujja ta wazifa da ake cewa ina aka samu zikirin yamma, wasabbih bihamdi rabbika bil ashi, ina aka samu wazifar asuba wal ibkar ita ce. To saboda haka inda mutum ko da wazifan nan dai bari mu je tunda a Tijjaniya muka sani ko kana da zaɓi, in ka ga dama ka rinƙa wazifar ka bayan gama sallar asuba, in ka ga dama ka rinƙa wazifar ka bayan magariba ko kafin. An lura? To irin wannan ne asabi bihamdi rabbika, abin nan yake ce mana bil ashi wal ibkari. Haka kuma kaya girboban su Fir'auna su ma an ce ai suna yi ne abin nan guduwan wa ashiya, ba dare ba rana suna jawo kansu shiga wuta. Ma'ana rayuwar sun tafi da ita gaba ɗaya, suna jawo wa kansu, suna aikin da zai kai su wuta. To mu kuma nan sai aka ce mu yi aikin da zai kai mu aljanna, mu ma abin nan bil ashi wal ibkar, ba dare ba rana, kawai shine a dunkule abin da ake so daga gare mu. To shikenan. To sai ke cewa alƙawarin Allah bin nasri laka, ta baka tallabi gudunmawa, gaske ne ya Muhammadu, gaske ne ya Ibrahim al-Zakzaki. Mu muna yin abin nan muqaranatul aqrani fi tafsiril Qur'an, da rubuta zan haka zan sa sunan tafsirin muqaranatul aqrani fi tafsiril Qur'an, gwama abokan gwami a cikin tafsirin Qur'ani. Dole in za mu misali da abin da ya shafi practical na abin da ake gaya annabi, waye za mu ɗauka a yanzu mu kwatance da shi? Kaga da sai za mu kwatance shine kama maqamul anbiya. Ilo ne ce kai ya kai ya kai ko da kan ba a wajen mu ne muke faɗa, shi muke kallo a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma muka sa a ɗan manzon Allah din ne. An lura an ce wani ba Allah wasu da teloli ne guda biyu suke ɗinki, sai zama shagon kowa ya kawo hoton gwaninsa. Ɗayan ɗan ƙungiya ne sai ya sa hoton wancan abu mai suna abubuwan nan, sai shi kuma ɗayan yana da hoton Imam Khomeini. Sai aka ce wani Bafulatani sai ya kawo ɗinki wajen su. An lura, sai ya ga hoton Imam Khomeini a sama, sai ya kalla shi ka, amma dai wannan Ga da gani annabi ne ko? Yawwa. To ɓangaren keken ɗan uwa yake. Sai sha wannan ga da gani annabi ne ko? Sai ce a ba annabi da jikansa ne. Ce ko da na ji haba. A gani an ce a ba annabi ba ne, amma jikansa ne. Ce haba ko da na ji. To kai dan ƙungiya sai ba ga naka gwanin ba. Wai ya taɓo shi ce wai kai ba ka gani wannan ina masa baban sowat. An lura? Sai ce masa baka gane wannan ba. Ya ce na san ce mana cata ne. Ko ba ka lura ba? To kaga dan Fulani shi gaskiya ya faɗa, ya kai ma ne ya ce hoton ya ce annabi ne wannan, aka ce ya ce aka ce a jikansa ne, ce haba ko daga gani ba. To ya nuna masa nasa ne, ce wannan ba gani ba, shi ma irin dai ayaba na zai ce na san shi mana shata ne. Da kaga da ma ya sani bai nuna masa ba, ko ya ƙyale wanda Allah ya gwada. Ai wannan nunin Allah ne, shi kuma wannan nunin sa ne. Yawa, shi kuma Allah zai nuna masa ya gyara ya haska. Ko gidan kallo ne in za su haska fim, ai ba sa nuna mara kyau ko sai ma an yi tallan sa an yawo tela. To kai kuma kai za ka yi abin da Allah zai yi. To kai nan ya jawo an ce shata ne. To shi ne to yake cewa wa'adallah. To saboda haka mu muƙarana na abin da ya shafi sosai su ne a yanzu muke ganin practical na wannan sako na manzon Allah. Ce wasu fil dhanbika, ka nemi gafarar zanubinka ko kai ce fa innal anbiya'a ya'udduna umural badaniya, suna lissafa al'amura na jiki ad-daruri na larura, kan naumi kaman bacci, wal akal da cin abinci, wa ma ashbaha zalika da abin da wa ma ashbahu da abin da ya kama da haka, suna ɗaukar sa zamban a wajen ba annabi. Shi yana ganin in ya tsaya yana kansa wata hidima, to yanzu daidai wannan lokacin ya taƙaita. Saboda haka tunda ya taƙaita ba bauta Allah yake ba, yanzu jikinsa yake hidima. To shi a ganin sa wannan in ya gama sai ya yi istighfari a wajen Allah na musamman. Ya haƙuri ya Ubangiji, jikin ne ya yi na wanke dole, ya ɗan yi datti, ko kayana ne suka yi dauɗa zan wanke. Mu muna ƙirga wannan? Kaga mu ma lissafa wannan sallah ma sauri muke shaf shaf. Limamin ma sai mun zaɓi wanne ne ya fi sauri. Inna ne wajen ɗan mudahammata. Ya ce wala ya ce mudahammatan Allahu akbar tab. Za gobe kiyama mutum ai zai je da dattin hamata ko? To shi kenan. Ya ce yara min muddati yara mun madda rajuli shi har wala fi mahadar malik na ma mun kawo kamar yadda mai miƙe kafa gaban sarki. Kaga ai ba laifi ba ne ba, ko gaban iyaye ko wani abu makamancin haka, ana zaune tare da baba ana magana sai mutum ya raɓe raɓe din miƙe ƙafansa. To wannan mutum mai tarbiyya yana ganin wannan ai ba daidai ba ne, amma aya ce ta zuwa Qur'ani aka ce haka ba daidai ba ne. Zama ne duk yanda kai yayi, to amma a hankali da ɗabi'a da urfi ya tsara mana yanda in mun zama to nan ya gwada mun girmama wanda muka yi zama a gabansa. To su haka annaba suka ɗauki irin wannan. Wasabbih bihamdi rabbika, tasbihi da sunan Ubangijinka, nazzihu ka tsarkake shi, hamidan kana mai godiya lahu a gare shi, bil ashi a shine ya ce asran kamar lokacin sallar la'asar kenan, wal ibkar ya ce as-subah kamar lokacin sallar asuba, kaga ba dare ba rana. Yace innal ladhina yujadiluna fi ayati llahi, wa'anda suke jayayya a cikin al'amarin ayati llahi, Khumaini ne ko ayati llahi Zakzaki ne ko kuma ayoyin Allah da suka bayyana. In aka ce ayatul lahi kowane iri ne, an lura? Kamar nan na kira sunan wani mutum na ce ayatul lahi ko? Ka san 'yan Najeriya ba suna cewa ayatul lahi Buratai ba? Ƙwarai kuwa ayatul lahi Buratai ne, shi ma zama aya Allah. Tunda ya taɓa na Allah, Allah ya mai da shi darasi ga 'yan baya. Ayatul lahi Buhari ya taɓa na Allah, Allah ya mai da shi darasi ga 'yan baya. 'Yan Najeriya a zalimi ya yi zalunci sun goyi da bayansa. Su ma yanzu duk mutanen Najeriya sun zama ayatullahi. Gaba ɗayan abin da yake faruwa a Najeriya yanzu ayar Allah ne, hatta canjin nan ayar Allah ce ko? Ba mu ne aka harbe aka zo ake lalime mana aljihu ba? To mai harbin ya zo yana lalima aljihun kowa. Kamar yadda aka caje mu, su ma yanzu ya zo yana caje su. To ayar Allah kenan ai. Su shahidai ayar Allah ne. Su ma yanzu 'yan Najeriya da janar ya sa dogayen yatsun sai ke tsame komai na aljihun kowa ce aje jika. Yanzu kowa ya haka janar yana caje. Ko ma ya gama cajin oho. Abin da ya rage in ma baka bashi bai ce to ba za a karɓa ba, zubar da shi. Sai dai ka zubar. Idan baka yarda ya caje ka, in ka fito da shi to sai dai ka zubar. Saboda haka yanzu kowa ya miƙa hannu, me ya jawo? An caje shahidai bayan Allah wanda Allah yake ji da su. Caji sai ya shiga aljihun kowa.
Gashi kuwa yanzu a gaya mana me aka yi mana a Zaria wanda ba a yi ba a Najeriya? Babu. Daman caji wannan ce ta rage. To gashi nan yanzu an zo operation ajihu ko yawwa, yanzu ana operation ajihu daɗa. To shine kaga bayan an gama operation ajihu, kaga wajibi ne za a ji ihu ko talaka za su yi ihu tabbas. To daɗa wannan kenan. To wanda yake jayayya da ayar Allah yanzu, duk wanda jayayya da wannan da nace ayoyin Allah ya ce dalla gaba me wannan dan shi a ku da kuke zagin sahabbai dan an muku ba wani nan ba dan ku Allah ya wannan ba. To nan ma kai jayayya da ayar Allah, shi kuma sai ya tara ka a gaba. Shi ya rantse ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Sai mun nuna musu aya a sasanni har ma akan kansu. Wannan na ajihun yanzu shine ya zo ai Alhaji, hatta yatabayyana lahum annahu al-haq, sai ya bayyana cewa sai sun yarda cewa da gaske ne fa wallahi talla an cuci malam Zakzaki. Yau to an ga wajen mutum fa bai isa, ku yan Najeriya ba ku isa ku kure Allah ba. Duk abin da ya yi ɗin nan in kuka ce dai har yanzu ba ku yarda ba, to sai ya sake wani wanda ya fi na yanzu. Yanzu ba canji ake ga fi muni ba. To duk da haka in ba ku yarda cewa aya ba ne Allah yake gwada muku akan abin da kuka yi wa bawansa zababbansa, to sai ya sake wata. Sai an zo gun da kun ce lalle dole eh haka ne, ko baka lura ba, sai an kawo wannan abu. To kaga tun yanzu ya kamata ai a ce an waiwayo, tunda shi Allah bai kamata a yi masa girman kai ba. In kuma an ce za a yi, to shikenan mu zuba mu gani ko masu gudu su gudu. To li ajali dafa'i ayati, dan burin kautar da hankalin mutane da kan ayar da Allah yake gwadawa. Yanzu nan da muke faɗa sai an samu wani mugun ya ce da Allah duk ƙarya ne ba wannan. Wa me aka yi wani sai ya ce malam Zakzaki, ko me aka yi wasu shi'a, wace ya ce shi'a. Na ga wani mutum wai shi dan wahada ne amma ma'aikaci ne da mai gani ba Isra'ili ne, kuma baka yan kaya ne a jikinsa da yake bayani wai zai iya bin kowa sallah. Kilif din yana nan yana yawo, zai bi dan Tijjaniya tunda bai masa imani, shi dan ƙungiya ne wai, zai bi dan Kadiriya, zai bi wani, amma dan shi'a ne ba zai bi shi sallah ba. In ma ya mutu kar dan shi'a ya zo wajen jana'izarsa, in ma ya zo Allah ya sai ce to wake ta kai kuma amma ya riƙe ta shi. Eh, to kaga wannan ai da gani aiki yake, saboda me an laifin yan shi'a da zai ce kasu zo kan gasa tsaya. Kuma bi mashi'atullah da mala'ika ya zo zai ɗauki ransa, in ya ga dama ya ce salawat, ya ce kamar ya irin nan shi'a ce imana ai ban iya ba, ya ce to shikenan in je in koyo, aka ce a tafiya za mu yanzu. Yawwa, to ka tun daga nan an sa masa darasin gane su waye yan shi'a. Sai ya ga aya sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, wannan mutumin da ya magana sai ya gani a gani da Allah ya sa na san takamaiman dan ina ne ko da lambar waya, zuciya ta ta ɗarsa min in haɗa alaƙa da shi. Sai da zuciya ta ɗarsa mini in haɗa alaƙa da shi, saboda kawai in tambaye shi mene mi a illa yan shi'a a wajensa da yake cewa ko sallar sa kar su zo, ya kawo min illa, ni kuma sai in kawo masa abin da na sani kuma na yaƙini da shi, kuma da shi ma ya san abin da na sani din. To wancan ɓangaren ni ban sani ba, wanda ya sani ban san me yasa shi ba ke faɗin wannan magana, dole sai in ya gaya mani ko yawwa. In kuma rashin rabo ne to daɗa daga nan in muka tattauna na gane rashin rabo ne to sai a rabu. Yawwa, to ka gani ne. To shikenan, bi gairi sultanin, ba tare da wata hujja ba da ya riƙa yake ɓannace a ayan da Allah yake gwadawa. Wannan aya ta Qur'ani duk haka take. Yanzu wani ya ga dama sai ya ce duk ƙarya ne wannan abin da ake faɗa bai faru ba, ina hujjarka? Kawai ba wani nan. To shi ma bi gairi sultanin. Ko kuma abin da aka yi wasu yake faruwa a Najeriya, in mutum ya ce ba dan an yaƙi malam Zakzaki ba ne, sai a ce me a hujja? Ka gane ko? Sai ya ce hujjarsa malam Zakzaki yana zagin sahabbai. Ba mu bayanin da ya zagi sahabi. Shi ma bi gairi sultanin atahum, wanda ya zo masa kuma yana gaba da shi a bi gairi sultanin atahum, ba tare da wani hujja da ta zo masa ba cewa ya yi gaba da mabiya mazhabin Ahlul Baiti. Hujjar da ake kira hujja ita ce wadda ta bullo daga wajen Allah. Amma in wani ne ya gaya masa ai dan kimiyya ne ya faɗa ko, to shikenan sai ya bi su a shamiya ko a biya rima a shamiya, mu ba da mu ba ko. To shine wa ibtaliha, ya bannar da ita bai gairi sadanin hujjatin atahum, wadda ta zo masa ai a'tahumullahu, kaji ko, ba tare da wata hujja da Allah ya bashi ba, ba aya ba hadisi, amma ya ce wai a ci gaba da wannan matsala. To wa inna ma jidaluhum, to wannan jayayyar su an inadin, suna yi ne saboda rashin kunya, inadin tsaurin ido. Wa huwa La an hujjatin, ba wata hujja wa hudan ko kuma shiriya da ta kawo ta gwada musu cewa ga wani wanda ya ittila'antar da su akan abin da ya ce. To in ai in shaddiya ce ma kuma za'ida ce a nan gun silent ne. In ai fi sudurihim alba ai abin nan, ba wani abu da yake cikin kirazan su alba'is lil jidal wanda ya jawo musu su yi jayayya illa kibir. Kibir ne ya kama su, girman kai ne. Kar a ce sun ji gaskiya daga bakin wasu, wannan wasun kuma an ce yan kaza ne, yan kaza ɗin nan kuma an ce halakakku ne. Saboda haka bayan da za a yi daidai ta zo daga gare su, ko kuma dan mun taɓa su za a ce saboda su ne. An lura kamar mutum ko shi ma bari dai, to wancan bafulatin ai abin wa'azi yayi ko. To wannan shi wani an ce shi ƙira ya kai wani maƙeri wai ta gatari, da ya gama ya tsara shi tsaf. Ka san in yayi jan nan ko yana alamta zafi, in ya dawo yayi baƙi an ƙera shi yana daɗewa in ba a ruwa aka saka shi ba. Wani lokacin kuma ba su saka san su sa shi a ruwa ba, gara ya huce dan kansa. To an sa shi a ruwa ƙila sai ya koma baya ko ya tsatsa. To kai Bafulatani ne ka zo za ka karɓi gatarinka. To sarkin ƙira daman ƙila da wasa tsakanin sai ya ce da Allah ka taimaka gatarin nan kakka maƙala shi a wuya. In ka maƙala shi a wuyanka duk ƴaƴan maƙera sai sun duk mutuwa za su yi. Duk ƴaƴan maƙera mutuwa za su yi. Wai ɗan Fulani da ya karɓi gatari ya taho yana fara tafiya yana shan kwana shi wallahi na maƙala ai da duk a mutu gaba ɗaya. Eh kuma bai san wayo ma ba. Kawai sai ya rata ya ji aka yi ihu ya faɗi yana birgima. Kaga za a mutu gaba ɗaya kenan. Ka gani ko? To kiburu yayi kama da irin wannan. Haka kawai da Buhari da Buratai sun yaƙi bayin Allah. Sun yi zalunci Allah ya kama su. A'a girman kai wai ka rena wa'annan ɗin da aka ce Allah ya fusata saboda su. Sai ka ce kai ma bari ka kutsa. To in ya kutsa cikin wannan rigima yanda ka san mai maƙala gatarin nan. Sai ya shiga sai ya yi bayani shi ma ce kai kafin mutanen nan ba da gaske ne. Na san an yi wani anguwan mu ma can inda muke zaune. Farkon waƙiya nan da yana ɗan munna amma da ya ga Allah ya taso su ta biyo da daga daga sai zo ke cewa ni dai kun san dama ban yi munna ba ko. An lura? An ce kuna ta addu'o'i gashi nan kuma wallahi addu'o'in nan sun kama jama'a. An ce kuna ta addu'a amma ni da man dai ku yi min shaida ban yi munna ba. Muka ce a baba ai ba ruwanka da yake dattijo ne. Baba ai ba ruwanka ka fita ai ko ba sabulu ya ce a to me zai kai ka rigima da abin da ya fi ƙarfin ka amma daga baya ne ba. Da ya ga ta biyo daga daga gaggaga masu kuɗi da waye duk sun tafi. To shi ne. To saboda haka kibir ne yake ja mutane sai haka takabburun anil haqqi. A girman kai ga barin gaskiya wa huwa ba'ithul jidali shi yake jawo jayayya da gaskiyar. In ka kafi masu gaskiya daraja da kima to sai ka ja da su shikenan. Ma hum bi balighihi kuma wannan girman kan ba zai haifar masa ɗa mai ido ba. Shine ma hum bi balighihi ba zai kai sa ga muradinsa ba. Ai la yablughu muradahum ba za su cimma muradinsu ba a dunkule in al'ummance ne. Ba wani muradi za su cimma. Yanzu misali wani muradi suka cimma? Eh, an caje su yanzu. Ga wanda za su cimma muradi buro da aka ƙara wa kuɗi Nijar ko? Amma da yake su ba su kulla kansa rigima da Allah ba. Suna fitowa suka yi zanga-zanga aka karɓa aka ce to an fasa. Haka aka ce ɗan kwanakin nan ko? Akan burodi. Inda Nijar ne yadda data da kuɗin burodi da data. To inda Nijar ne wannan canjin ko? Inda Nijar ne wannan canjin da za an yi wadda za a yi. Kuma su fa kaga har yanzu suna da abin nan daniku wanda aka ce mana mumini tsantsar mumini shine wanda bai cin haramun ko da daniku ne. Daniku ɗin da mun karanta shi a cikin 50 darasan mana. Ka gani ko mun karanta danik shine kuɗi mafi kankanta a ƙasar ku. Su har yanzu suna da shi. Jaye wannan yana daga cikin sharrin Yahudawa da jaza mutane cin haram ta dole. Yanzu in mun je lissafi ai gidan mai zaka ji an ce naira dubu kaza ko naira dubu kaza da ɗari da sile kaza da kwabo kaza. Ina kwabunan mu? Me yasa aka batar da su? Saboda a jaza mutane cin haram. Za a yi lissafi a ce akwai kwabo kaza, to ina zai samu ya baka? Kuma wannan kwabo kwabon da haka suke tarawa da su suna tara kuɗi. To dani'u kenan ƙanƙanan lissafin ƙasar ku. Ai kwabo shine ƙarshen lissafin mu. Ko a Najeriya da kwabo ya fara. To su ne da dala ya fara. In ba rashin sani ba ina da dala ne ita ce ƙarama. To da dalar su har yanzu. Mu ku kaga a nan ai mun yi lokacin da aka yi kwabo.
Kwabo 5 su baka sisi, guda 10 su baka silai. Kaga kwabo shine yake bin sisi, sisi bin silai, silai bin biyu da sisi, an yi biyu da sisi ita ma, duk wannan mun kashe su ko. Sannan aka zo aka yi silai 5, shine aka yi shi na takarda, silai 5. Sannan aka koma na silai 10 ko, yawwa, silai 5 aka yi silai 10. Ana nan ana nan, silai 10 shi yake bada naira 1. To yanzu ku duba hawa nawa muka yi kafin mu zo naira. Yanzu ba naira ce. To in haka ne a watsar da kwabo a lissafin Najeriya in ana son al'ummar Najeriya da alheri. In kuma ba haka ba, cin dani kuɗin nan mutum zai je niki-niki da mugu kaya gobe lahira. Wannan dani kuɗin, ka je gidan mai, ka je banki, ka je ina ne, duk inda ake babban ciniki. To mai kamfanin yana cin daniku kan dole. Kaga gobe kiyama zai je da kuɗi niki-niki, kuma taimakon azzaluman mahukunta ne. To da Buhari da ya ga dama ya dawo mana da wannan ƙananan kuɗin, sai a ɗoro lissafi da ya kwabo, tunda ana faɗar kwabo har yanzu, to lazim ne ya zama an same shi. In ko ba haka ba, to an wajabta mutane cin haram, ba kwabo, ba sisi, ba silai, ko wanda su ne guda 10 za su ba da naira 1. Ita ce kwandala, ita ba babu hawa huɗu, kwandala kwandala sai ta yi 10 sannan ta zo naira 5. Yanzu daga kan naira 5 aka fara. To a da lissafin Najeriya ma haka, in ana son al'umma da tsira. In ko ba haka ba, wannan dani kuɗin fa bala'i ne. Ku je ku samu duk wani malami a miƙa shi duk duniya, dani nan masifa ce cinsa, sai dai inda urfin ku in kun kaddara kanku kawai kun bayar. Amma tambaya, akwai wannan urfin? Ba mu da wannan urfin na cewa an yafe daniku. To wajibin gwamnati ne ta samar da daniku. In ko ba haka ba, to za a sha niƙa gobe kiyama. Ka gani ko? To shikenan. To ya ce la burgulu muradahum, girman kai bai sa su cimma muradin su fi abin nan ibtalil ayati, wajen batar da hankalin mutane akan cewa wannan ba ta aya bace, kawai a ci gaba da yaƙar su, a tsare shi, a zaɓa masa wanda ake so ya gana da su, da wani da wani ya kice su daga cikin su, duk fa cikin yaƙar su din ne har yanzu su ba su manta ba. Shi kuma Allah yana nan har yanzu yana bibiye da su da wannan alhaki ƙara suke wa umli lahu inna kaidi matin. Ya ɗaga masa ƙafa ne suna ta tara kansu kaya, yanzu inda ba su iya ɗauka ba ce su ɗauka, kuma ba dama su ba wajen sun ɗauka. To shikenan, fasta idh billah, ya ce nemi tsari ga Allah. To muna neman tsari ga Allah daga sharrin masharranta. Ka kare sai Zakzaki, ka kare mu da kariyar da kai wa malam Zakzaki. Istajir ya Rasulullah, aka ce ya ma'aikin Allah, ka nemi tsarin Allah daga sharrin masharranta. To manzon Allah ya nema tun wancan lokacin, kuma irin wannan aya dama irin ta an zo in umarni aka yi a aya, manzon Allah sai ya yi ko a zuci ko ma ya tsaya ya faɗa. Kamar nan aka ce fasta id billah, sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika min kulli sharrin. Ka gani ko? Haka alal aqalla. To haka kai ma in ka zo nan in ka ce fasta id billah, to ka kaddara kanka ko a zuci ne ka faɗa, ko da muke karanta dan na faɗa. In ka zo wajen duk inda aka ce nemi tsari, to nemi tsari ga Allah ga duk abin da ka sani da kuma ka gaya masa har wanda ma baka sani ba, Allah ya kare ka daga sharrinsa. To muna nema malam Zakzaki tsari daga Allah madaukakin sarki daga sharrin miyagun azzaluman mahukuntan Najeriya. Talakawan Najeriya in suna so, to Allah ka kare mu gaba ɗaya, amma ya kamata su taho mu tafi tare. Ka gani ko? Min sharrihim, daga sharrihim, innahu huwas sami'u, domin shi Allah yana ji. Yanzu da muka faɗa ya ji kuma ya karɓa. Li aqwalikum, ga zantukan ku, albasir mai gani ne kuma bi af'alikum, ga ayyukan ku a aikace. Mun faɗa a faɗe kuma mun aikata a aikace, ba mu ba azalimai, ba mu buƙatar su, kuma Allah ya tsare mu daga sharrin su. Alfarma annabi da illa khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Yace na rantse, lamul qasam ne, la khalqus samawati wal ardi, billahi alladhi halitta sammai da ƙasai, akbaru fi azhanin nas, a tunanin mutane sun san cewa wallahi halittar sama da ƙasa ya fi alamun wahala akan halittar mutane. Tambaya, halittar gidanka da rufin sama ne fi wahala? Da me aka tokare sararin samaniya, wanne zai fi wahala? Ko mu yanzu mutum in ya gini a ce ana so rufin naka kawai a samu wani masu technology wanda rufin sai dai ya zo ya tsaya a saman gidan, ba zai taɓa bulan gidan ba, kawai a sama ake so ya tsaya. An samu wannan technology, wanne ya fi wahala? To in haka ne, to Allah ta'ala ya yi rufi ba tare da wani abu da ya tokare ba. Kaga ai za ga cewa wannan ya fi wahala.
To Allah ya san a zukatanmu muna ganin sama ta fi wahala halitta min khalqin nas, sama da halittar mutane ko? Ka yake cewa thaniyan ba'dal mauti, halitta Allah na biyu bayan mutuwa, halittar mutane na biyu bayan mutuwa. Nan a tunanin mutane sun ɗauki haka. Sannan halittar sama a wajen Allah, yanda ya saman nan ya fi wahala a wajensa akan in wannan ya bashi wahala, to ta da mutane zai bashi wahala bayan an mutu. Abin da yake nuna mana, in za ka ƙaryata za a tashi, ce ne Allah bai yi wannan ba, shine ya wannan ba, sai ka samu wanda suka yi ta. In kuma ka yarda Allah ne ya wannan, to yana gaya maka wannan tafi wahala a wajensa akan tashin mutane. A gani ko? To shikenan, falqadiru alal akbar, ka san ko wanda yayi wanda ya fi girma, qadirun alal asgar ko wanda ya iya babban abu, ai mafi sauƙi ne ka gane cewa yana da ikon yayi ɗan ƙarami. Duk maginin da ya iya gina hamshakin gida mai hawa 100, in ya ce ma zai hawa 10, zaka ce kai a ina, shi ne mai 100 ko? To shine shi ma Allah ta'ala yake buga mana misali. To shikenan, walakin aktsaran nasi la ya'lamuna, amma mafi yawan mutane ba su san haka ba. Ma'ana la yatayaqqanuna, ba su da yaqini akan haka. Li'annahum la yata'ammaluna, domin ba sa ta'ammuli, ba sa tunani, ba sa amfani da hankalinsu. Wa ma yastawi abin nan a'ama, ya ce a nan kuma makaho ba zai daidai ba wal basir da mai ido. A nan mai tsaya ya yi tunani ya gane ayoyin Allah ba za su taɓa daidai da wanda baya tunani ba, bai da tunani. Misali, me ya jawo Malam Zakzaki ake masa abin da ake masa? Saboda ya girmi kowa a tunani, ya san nan, ya san inda za a. To kuma su kuma ahalin Najeriya ya alamuna zahiran ne min alhayatid duniya, ba su san labarin lahira ba. To shi kuma ya san nan, ya san lahira. Kila wani ya ce kai me kuka ɗauki Zakzakin nan ne? To ai ko a ɗaiɗaikun mu ma shi ma akwai wanda ya san nan, ya san lahira. Ko a ƙananan yara ana samun wanda Allah zai baiwa ya zama ya san nan, ya san lahira. Ba suna kawo wani tarihi ba, tarihin ne na Imamu Muhammad al-Jawad ne, cewa bai zuwa wasa da yara. In ana yara suna ƙananu suna ta tsalle tsalle ana wargi, sai a zo a ce, sai a tambaye. Amma su sun canza labarin a sunna, sun kawo wani mutum ne, suna kawo wani waliyin Allah ne. Ka gane ko? Sun cire Imamu Jawad ɗin. Sai aka tambaye shi, me yasa baka zuwa dandali wajen wasa da yara? Ya ce ai shi Allah ba dan wasa Allah ya yi shi ba. Sai suka ce ai kai ƙaramin yaro ne. Ya ce eh, hakan ma na duba na gani a gidanmu in babanmu za ta yi girki, ƙananan ice take fara sawa a wuta, sannan sai ta ɗora manyan a kai. An lura? Kaga wannan tunanin ai na imma ne, amma zai kawo wani babban waliyin Allah ne shine. To shikenan, babban waliyin Allah ne, tunda ba a so a ji sunan wanda yayi abin ya fito ta gefen. To kaga saboda haka a ƙaramin yaro ma ana samun mai tunani. Saboda haka shi irin wannan ilimin ko su sai din, bari mu koma baya, an sha jaraba tun yana ɗan ƙaramin yaro da abubuwa manya manya sai ya abin nan. Wata rana wani bawan Allah ana ba su labarin Malam Zakzaki bai da tsoro, ko da ke lokacin Ibrahim ake ce masa, Ibrahim ɗan gidan Yakubu bai da tsoro. Wani mutum shi kuma ya ƙware wajen in ya tsara zai baka tsoro, to sai ka tsorata dole, sai ya haɗa dole sai ya firgita su. Aka ce a ina suke wasa? Kuma dama ƙa'idar san an je wajen wasa irin wannan da muka kawo dai, a yara a haɗu a majalisa an yi wasa, shi kuma yana zuwa ne ri'aya, kiwo, ra'il subiyan ne shi Malam Zakzaki tasowarsa. To in ya zo wajen wasan kawai zama yake, in za a yi rigima ya raba, in za a yi zalunci ya hana, in an gama wasa kuma sai ya tabbata da kowa ya je gida, sannan shi zai tafi gida. Sai ya raka matsorata gida. Muhammad wa alimu. Sai ya raka matsorata gida sannan zai tafi gida. Sai aka ba da labari a ce a duk ganin nan Zariya fa ba ga yaron da bai da tsoro ba irin Ibrahim ɗan gidan Yakubu. Wanne? Ibrahim ɗin da yaran nan. Sai ce shi ko sai ya firgita shi. Ya ce to shikenan ka gwada gani. To shine wata na sai zo nan inda suke taruwa sai wasa. Sai ya zo da daddare, sai ya tsaya, ya zo da wani farin yadi, ya zo da dogon kara, sai ya nannaɗe jikinsa da farin yadin, sai ya nannaɗe shi a jikin karan, ya miƙe tsaye sama. Sannan yara duk wanda ya zo dandali, kuma aka yi rashin sa'a sai bai zo da wuri ba, duk wanda ya zo ya koma ce aljani, kowa ya zo ya koma ya ce aljani ne a wajen. Sai Malam Zakzaki sai gashi ya zo ne gaba ɗaya.
Yana zuwa aka ce masa Ibrahim aljani, ya ce yana ina, aka ce ga can, sai ya tafi wajensa. Sai je kalle sama da ƙasa ya ce ba aljani ba ne wannan. Ko zo mai wasa mu ba aljani ba ne. Ko ka lura ba, ya kalle shi sama da ƙasa ya ce ba aljani ba ne, ku zo mai wasan mu. Ya zauna kusa da shi. Kuma da to wannan mutumin nan ya tabbatar da cewa eh lallai Ibrahim dan gidan Yaƙub bai da tsoro, babu abin da za a yi masa ya tsorata. Kuma haka yake a rayuwarsa, bai taɓa firgita ba, bai taɓa jin tsoro ba tun da yake. Ka gani ko haka Allah yake yin abinsa su irin wayannan. To amma sai ga mutum wai ya zo jayayya yake da irin wannan. To ya ce la yasawul a ama wal, to shi basiru ne, shi malam Zakzaki mai gani hanji ne. Inda ba dan bari mu bari sai ranar Allah ya kai mu da sai Sha'aban tun da za mu da mun ga abubuwa irin wannan abubuwan da su, bari mu bari mu tara sai ranar nisbin Sha'aban ko. To shikenan. Allazi la yura tariq, wanda bai san hanya ba na farko a amane. Haka kuma wanda bai da masaniya tsakaninsa da Allah ta'ala shi ma a amane. To a wannan fagen iya nan in muka ɗauka muka ce kawai malam Zakzaki shi abbasiru ɗin nan, kuma mu dukan mu makafi ne, tunaninmu zai daidai da ganinsa, zai daidai da nasa. In ya ce a yi nan, mu da muke makafi, shi yake jagora. Yanzu za mu yi daidai da cewa eh nan da mu ce a kai nan ya kamata mu yi, ina nan ɗin da ya ce a nan ya kamata, nan ne guri. In ko ba haka ba, kowaye ya saka maganarsa ta yi saɓani ne da ta sayid, in dai mafita kake so, shi ma zai gaya ma ko shi waye, zai ce in magana ta saba da ta sayid ko da ta jagora, to mu koma mu ɗauki matakin da su sai suka tsayu a kai. An lura? Ire-iren waɗannan shi ma akwai misalsalai da damar gaske da za mu iya cin lokaci, bari mu wuce. To shikenan dai yanzu dai an gane la yastawil a'ma wal basiru. Yawa mu ba za mu yi daidai da malam Zakzaki ba, zai taɓa yiwuwa ba. Shine basiru. Kuma haka mabiyin malam Zakzaki ba zai taɓa daidai da wanda ba malam Zakzaki yake bi ba, ba zai taɓa daidai ba. In kuka ga an yi daidai to daman ba sai da yake bi ba. In ka an yi daidai to ba daman ba sai da mutum yake bi ba. In ku har sai da kake bi to ba za ka taɓa daidai ba a ma'amalolinka da abin da ya shafi wanda bai tare da sai. Shi yasa ya ce mana ma ko zama mana kyawawan jakadu. Kaga ya samar da masu iddai, ya zuba su a cikin makafi, to mu taimaka masu, mu ta buɗe musu ido, haka yake so. Amma in ka rufe naka kai ma ka ce ayi maɗin ɗimi ko an san wasan nan da ake maɗin ɗimi wanda za a zo da kyalle da a kulle a shiga ɗaki, yawwa ga malam nan ba cikakken bahaushe ne. Ai a makarantu wannan ana fi'i na Hausa, an dai karatun Hausa ake, ana irin wannan wasannin nan. Akwai maɗin ɗimi da za a zo kowa ya ɗaure idansa da kyalle, sai a ajiye wani abu a ce wanda ya ɗauko ko nasa ne. To shi ba maɗin ɗimi ke gare shi ba, mu dukan mu nan maɗin ɗimai gare mu. To da ya zo bai da maɗin ɗimi sai yake kunkunce mana maɗin ɗimi, sai ya kunce ka ci kai ashe da mun ɗaure mai ido, ya ce a ɗaure ma, ai jahiliya ce ta ɗaure maka ido. Yanzu kai ma je ka duk wanda ka gani da maɗin ɗimi ba sai ka ɗime shi ba, yawwa ba sai ka kawai ka kunce masa lafiya lau. Ka lura? To shine abin da ake yanzu. Turo sai da ya san da yan Najeriya gaba ɗaya tura sun mana maɗin ɗimi, shine mai da maɗin ɗimi, sai zo yake ta kunkunce wa mutane maɗin ɗimi, maɗin ɗimi, maɗin ɗimi. Sai ce kuma kai ma je ka karinka ko ya je mana malam tura nan ko shi idan ma ya kira shi karewa, shi duk ido ne gaba ɗaya, ba ma batun wai maɗin ɗimi ba, a'a shi ido ne ma. Saboda haka in kana so ka gani ka zo wajen ido. Haka ya ce mana ga idan mu nan guda ɗaya mun ajiye. To daɗa dai wannan misali ne nake ba mu don mu gane la yastawil a'ama. A'ama shine makaho, ka gani ko? Eh, shi yasa ake cewa ai kaga amawa ko ba ame. Yawwa, ka san akwai ba ame na abin da ya shafi istilahi na mazhabin Ahlul ko? Mu da ama ne a mazhabin Ahlul, kamar yadda na faɗa ai. Mu da ama ne, mana zaki shine mai ido. To in ka bi shi da gaske ka amayar da wannan amancin, to kai ma sai ka dawo yanzu ka zama mai ido, buɗe ido za ka rinƙa yi. Wani alƙawari za ka yi wa, ko kuma yanzu me za ka je gaban ƙa'im ko gaban sai mutane nawa za ka kai masa list wanda ka buɗe a ido? Na'am, mutane ka buɗe a ido akwai su da yawa. Yanzu in sai ya ce ma mutum nawa ne ka sani a iya fahimtar ka da harkar nan ta dalilin ka ya fahimci harkar nan, muna da wanda za mu je mu kai? To dole fa mu samu, tunda ya ware mana namu, sai dai in baka waru ba ko kuma ka san ko da kaga wani ya zo da bakayen kyallaye yana kama almajiran ma yana mai musu ma dindimin nan, to kaga wannan ko dai kan mu ce a dime shi, amma dai sai ka bashi waje.
Kar ka yadda ya ƙara kullama, tunda aka ga yanzu wasu na kyallan suka yabo ya zama ya daura ce ya fita daga harka. Shi sai yana kunce ma dindimi, su kuma kulla mutane suke. To waɗannan kaga sai dai a yi masa addu'a Allah ta'ala ya kiyaye ko yawwa. To shine, to sai yake cewa walladina amanu, haka kuma wanda ya yi imani. To muƙaddara kamar wanda ya yi imani da shi mai ido, kaga yanzu ai mabiya su sai ne wa amil salihati, wanda ya imani ya yi aikin ƙwarai. Kaga da bambanci. In ka amsa kiran malam zaki, aikin ƙwarai shine isar da saƙon sai ka zama kyakkyawan jakada ga sayyid. Idan kuma kawai ka fahimci sai ne sai kai zaman gajin gum, to yanzu ka yi imani da abin da yake daidai ne, amma kuma baka amalar salih, zaka dace? La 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 la. Sharaɗi ne an yi imani sai an yi aikin ƙwarai. Wallazina amanu wa amilus salihati, shi ma ba zai daidai. Yace walal musi la yansahu al a'ma wal basi. Wallazina amanu wa amilus salihati walal musi. Ka gani, mai munar aiki ba zai taɓa daidai ba shi ma da wanda ya imani ya aikin ƙwarai. Ba za su yi daidai da wanda ya yi imani shi kuma yake munan aiki. Yanzu in ka ce ka amsa kiran sayyid, yana kuncewa mutane ma ɗinɗimi, kai kuma kana ɗaura musu. Aikin ƙwarai ne? To zai daidai da wanda yake kuncewa mutane ma ɗinɗimi? Eh, a ana wayar da kan mutane akan harka da hadafin sai ga abin da yake kira a yi aiwa a zalimai ta waye. A'a, kai sai aka ɗauke ka ba kana ma combating ɗin harkar ne, kana rage mata ƙarfi ne. Ana rage. Akwai kwanan nan aka yi wata mazaharar maulidi a wani gari, wani lokal government ne na jihar Kano. Sai wani ɗan izala ya zo ki ta wuce wannan mutane sun zo sun kashe. To akwai wani ɗan DSS kusa da shi, shine ma mai wakilin DSS ɗin na jihar, shine babba. Sai yake cewa da Allah ga iyali, ai ba za su yi da yawa ba ai. An mun samar da akwai wani hanya da aka ba ke rage yawan wannan abun nasu ai. An lura wasu ma zagayewa ake ta yi, ba ma sa biyo ta wajen mutane. An lura an sayi wasu an zuba a harka. Aikin su rage yawan programs da ake na harka, su rage yawansa. Wannan tsari ne shi ma jahiliya ta sama, a rage yawan yaɗa da'awa. Sai ne yana cewa ku isar da saƙo. Ita kuma jahiliya ta ƙarƙashin ƙasa ta samar da wasu kuma da masu naɗi fa. Aikin su rage yawan programs, samar da damuwa a cikin yan uwa. Allah ta'ala ya shirye su, ya shirye mu, alfarma annabi da iyalansa. To sai mu lura, saboda haka in muna so mu cimma muradin mu, mu ci gaba da duk abin da muka san ana yi a harka, duk abin da muka san an ɗora mu akai, kar mu yadda mu sauka akai, kar mu yadda da masu kwambatin ɗin nan. Sun zo da wata kwambata wajen wata munafuka, lowa ma suke wa mutane kwambatin. Mai ma normal kwambatin ma sai sun ma lowa, sun ma da kai babu lashe a kawai. Sai kai ta neman mutum a wajen al'amarin yaɗa saƙon, sai gaji shiru ya yi gum. An lura? To kaga saboda haka sai an to wa amilu salihati. To shike da bari mu wuce jama'a. Ai la yastawi almu'min wal abin nan wal masi. Mumini mai aikin ƙwarai ba zai daidai da mai sabo, da mumini da shi ko bai saba ba. Wa huwa alladhi asaa, shine wanda ya muna nafi aqidatin, a cikin aqida, aw amalun, ko a aiki. Me muna na aqida? In ka kudurce yanzu misali, idan mutum ya ce la ilaha illallah, me ya ci kwanta? To sai ka ce shirka ce wannan, ka muna na aqida. A bani saboda girman Allah, shi kansa Allah yana sauraro ya zaka cika. A bani saboda girman Allah, sai kai shiru. Duk mumini na ƙwarai fa ba zai saurare ka, sai ka cika ɗaya, sai ka ce saboda girman manzan Allah. In baka haɗa da shi ba to ka muna na aƙida, ka muna na aƙidarka. Kuma rena manzan Allah muna na aƙida ne. Ai kamar nan mun yi magana akan Maulana Rasulullah, Maulana Rabbul Alamin. Mace maula ta Allah ai mun san matsayinta, maula ta manzan Allah mun san matsayinta, Maulana Shehu Tijjani mun san me muke nufi. Ba muna nufin Shehu Tijjani ya kai manzan Allah ba kuma har wala ko kowane ai akwai matsayinta. In nace baba mahaifina, baba ƙanin mahaifina, na haɗu da wani mutum na ga mun so shekarunsa ta kai ta wani ce baba, duk ina nufin baba ne na gida, ita ma duk da mun so ta. To haka na ce maulana, ina nufin ko mala Awal wancan na ce maulana Awal, ai na san me nake nufi ko haka. Yanzu nan na ce yanzu ka san akwai wasu na in ka ce labbaika malam turi, da an yi wannan rigima a Kano.
Ai jagora kaɗai ake cewa labbaika. To ai kowanne daban. Ko? Yanzu haka nan ka ce malam, ya ce malam ɗaya ne. Sai dai ka ce me? Wasu waɗannan sai dai ka cire malantar. A'udhu billahi. Shi kansa malam Zakzaki yana ce musu malam. Wai in zaka faɗi sunansu? Sai dai ka faɗi kawai gundaru malam malam ɗaya ne. Ka san aka ce da a Kano mukan ce malam. Me muke gane ana ce malam babba? In aka ce malam babba, waye malam babba? An san sai ya ce ba wani malam da Allah wani babba da ƙarami. Wai in ka ce malam babba kana nufin kawa sai da kishiya kenan. Kana da wani mai kenan bayansa. A'a, shi ko yake nuna mana wasu ya ce ga su nan. Mu ji daga gare su. An lura da wannan, to wannan ita ma mummuna aƙida aw amalin ko aiki. Kalilan ma ɗin nan ta'akidi ce. Kaga na lilqilla kalilan ma ta tazakkaru. Kaɗan duk wannan magana da muke faɗa masu irin wannan ciwon kaɗan suke gane, yanzu kamar za su gane sai su koma zundum ruwa. Yanzu wanda ya nisa akan ba zai ce a bai saboda annabi ba. In ka kawo misalin nan yayi kamar zai gane sai ya ce kai ka koya mun shirka. An lura ya ce kai sai ya girgizar. Ko da sabis ɗin ya kusa sauka ya girgiza kansa ba zai sauka ba. To haka nan ma in ka sai ta kaga dai mutum ya gane ai tun daga baba mun yi misali. In yi kamar shi yasa muka ce yadda aka ce mu daina zuwa mu ji ko ba ka lura ba. Kawai jagora ɗaya ne. To shikenan jagora ɗaya ne. Ka yi koyi da ubangidanka. Ko Iblis shi ma shi ne ya ce jagora ɗaya ne. Haka ya ce da Allah ai. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. A gani ko? Ya za in girmama shi ni kawai abin bauta kai kaɗai na sani da aka ce usjudu a sujjada kuma Adamun sujuda ba. An ba Allah ba sujjada kuma ai shikenan Allah in dai ba kai ba ne shikenan sai dai ka hakura. To shine irin wannan. To ya ce qalilan ma ɗin nan ce litakidin qilla ta tazakkaruna kuke iya tunanawa ai tatta'izuna bil ayati kuke wa astuwa da ayoyi na Allah madaukakin sarki. To shikenan mu mun ji mun gani kuma mun yadda ba mu da shakku cewa gaba gaba da gabanta gaba da gabanta da nan mun yi magana akan rasul ko mai tafsiri ya kawo mana rasul muka gane ashe akwai wani rasul bayan rasulullahi manzo Allah sallallahu alaihi amma fa da misali an muka ce wakilci manzo Allah ya ce abin nan balligu anni walau aya sai muka ce to ko dan aikin manzon Allah ana kiransa rasulu rasulullahi shi manzon Allah rasulullahi kai kuma dan aikin manzon Allah rasulu rasulullahi haka aka iya samun rasulu rasulu rasulullahi haka aka joni joni ne ai ka lura. To duk wanda ya ja da ɗaya daga cikin waɗannan komun nisa masu fiƙihun abin da ya shafi rabon gado suna cewa ibnin ko wa in safala ne ko abun ya ce wa in ala uba in yi sama baban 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 baba ko ɗan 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 a batun rabon gado ko. To haka nan ma shi ma a aƙida a jagoranci abin da ya shafi ittisali da manzon Allah wakilcin manzon Allah ɗan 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 shi yasa Allah ta'ala ya ce inna a'tainakal kautsar. To jagoran kuma duk suna fita daga cikin ƴaƴan kautsar ne amma duk wanda ba ɗan ita kautsar ɗin ba ne to baya jagoranci sai dai ta gori ita gori bai iya jagoranci bai dai gori. An lura to ba ɗan kautsar ba ne ba amma ɗan kautsar ba nan za ka ga jagoranci na haƙiƙa yanda ya kamata. To daɗa a zamiya da zango a nan kenan. Allah ta'ala ya karɓa mana ya kare mu faɗawa sharrin zuciya. Ma salati ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil faraja. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa.